So ake silar da Allah ya nufa na zama shi zan shiga ciwo mutunci, har a ce wai ya kira ni sau 30 da kaza ban ɗauka ba.
To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine gwamnan Kano Abba Gida Gida ya yi zazzafan martani game da furcin da ake gaya masa cewa Abba tsaya da ƙafarka, inda ya ce zai saka ƙafar wando ɗaya da duk wani ɗan Kano da ya sake faɗan wannan kalma. Inda gwamnan ya bayyana cewa wannan furci na Abba tsaya da ƙafarka fa cin fuska ne, sannan kuma ma'anarta shine ya ci amanar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, madugun tafiyar siyasar jam'iyyar NNPP ta Najeriya baki ɗaya. A cikin wannan hira da aka gudanar tsakanin manema labarai da kuma gwamnan, gwamnan ya bayyana cewa bai ji daɗi ba ganin yadda ake ta yaɗa labarun ƙarya da kuma 'yan jarida da suke zuwa suke ta yama ɗiɗi kan cewa wai ya ƙi ɗaukan wayar Rabi'u Musa Kwankwaso, har ya kira shi sau 35 amma ya ƙi ɗauka. Wannan magana lalle ta yi wa Abba Gida Gida zafi. Da sauran dai maganganun da ya bayyana, yanzu mu kawo muku faifan bidiyon hirar tasa da manema labarai sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna min following.
Wannan kujera ta gwamna, ya kamata al'umma su sani kana fa ba a san mu da cin amana ba. Sabon abu ne. Allah ne ya bani, amma wannan mutumin shine sila. So ake silar da Allah ya nufa na zama shi zan shiga ciwo mutunci, har a ce wai ya kira ni sau 30 da kaza ban ɗauka ba. Shin a ina suka samu wannan? Kuma WhatsApp suka je ko ina ne suka je suka ba su wannan dama? Ai kaga labarin da nake samun cloning a kai, a ɗauko wani abu a ɗauko a haɗa. Kuma ni in banda ina girmama 'yan jarida, ina son mu'amala mai kyau da su, wallahi la'azim da sai na kai wanda ya wannan kotu ya yi proving. Amma ni na sani, mai girma jagora ya sani ƙarya ne, saboda haka babu wannan magana.